الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Ana cikin fasali na 10 wanda yake bayani akan wasu fusaku na gajiyarwar Alƙur'ani. An faɗa a jiya irin yadda alƙali ya kawo waɗansu fuskoki, irin yadda Allah ya tara ilmai da sannai da wa'azuzzuka da labaran duniya da labaran lahira da hikimomi da tarihin annabawa da kyawawan ɗabi'o'i da kyawawan halaye wanda Allah ya zuba a cikin Alƙur'ani mai tsarki. To za a ci gaba da bayani, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa:
إن الله أنزل هذا القرآن آمرا وزاجرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan Alƙur'ani halin kasancewarsa mai umarni da alkhairi a ciki, mai tsoratarwa da tsoratarwa da tsautarwa akan miyagun halaye da ɗabi'o'i.
وسنة خالية.
Da ainihin siffa sunna wadda take dawwamammiya.
ومثلا مضروبا.
Allah ya saukar da kwatance a cikin Alƙur'ani abin buga misali da shi.
فيه نبأكم.
Annabi ya ce a cikin Alƙur'ani akwai tarihin ku.
وخبر ما كان قبلكم.
Da tarihin al'ummatan da suka gabace ku.
ونبأ ما بعدكم.
Da tarihin annaba jama'ar da suke bayan ku, in kun shuɗe Allah zai yi wasu, su ma akwai su a cikin Qur'ani.
وحكم ما بينكم.
Wa hakamu ma bainakum, ko Qur'ani shine mai hukunci a tsakaninku.
نعم. لا يخلقه طول الرد.
Tulur raddi, tsawon maimaita Alqur'ani baya tsofar da shi, in ji Annabi.
ولا تنقضي عجائبه.
Abubuwan mamakin Alqur'ani ba sa ƙarewa.
هو الحق.
Alqur'ani shine tsantsar gaskiya.
ليس بالهزل.
Babu wasa a cikinsa.
من قال به صدق.
Wanda duk yayi magana da Alqur'ani to yayi gaskiya.
ومن حكم به عدل.
Wanda ko yayi hukunci da abin da ya zo a cikin Alqur'ani shine adalci.
ومن خاصم به فلج.
Wanda yayi husuma da Alqur'ani, ma'ana aka yi ja'in ja da shi akan Alqur'ani, ya tsaya kai da fata bayan Alqur'ani, to ya tsira.
ومن قسم به أقسط.
Wanda duk yayi rantsuwa da Alqur'ani shine mai arziki, shine mai gaskiya wanda yake da adalci.
نعم. ومن عمل به أجري.
Annabi ya ce ujira, wanda duk yayi aiki da Alqur'ani Allah zai ba shi lada.
ومن تمسك به هدي إلى صراط مستقيم.
Wanda ya riko da Alqur'ani a shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici.
ومن طلب الهدى من غيره أضله الله.
Wanda ko duk ya riki wani tafarki na shirya ba Alqur'ani ba, to ya tabbata Allah ya batar da shi.
ومن حكم بغيره قصمه الله.
Wanda duk yayi hukunci ba da Alqur'ani ba, Allah tabaraka ta'ala sai ya karya shi.
هو الذكر الحكيم.
Alqur'ani shine ambato mai cike da hikimomi a cikin sa.
والنور المبين.
Alqur'ani shine haske mabayyani.
والصراط المستقيم.
Alqur'ani shine tabarki madaidaici.
وحبل الله المتين.
Alqur'ani shine igiyar nan ta Ubangiji wadda ba ta tsinkewa.
والشفاء النافع.
Alqur'ani shine waraka mai amfanarwa.
عصمة لمن تمسك به.
Duk wata cuta in aka sa Qur'ani a ciki sai Allah ya ba da lafiyarta. Idan cuta ta yi cuta aka rasa magani, manzo sallama ya ce in aka karanta ko aka rubuta Fatiha, sannan aka rubuta Ayatul Kursi, in ji Annabi, aka rubuta Qul huwallahu, Annabi sallama ya ce to magani ce. Idan cuta aka rasa maganinta, kaga dai Alqur'ani fihi shifa'u.
Na'am.
Gaba ɗayan sa ma Alqur'ani shi da ma waraka ne. To Annabi ya ce aka rubuta Fatiha, aka yi Ayatul Kursi, aka yi Qul huwallahu, to duk cutar da aka rasa gane kanta aka yi magani ce.
Na'am.
Qur'ani ya zamo magani.
Na'am.
Musamman ma a ce a samu kamar ruwan Zamzam, tunda shi Zamzam dama Annabi sallama ya faɗa lima shuriba minhu. To a rubuta da sai a samu kuma zuma ita ma mai kyau, sai a haɗa ta da ruwan Zamzam ɗin, a cakuɗa, a buga, sai a rubuta. To in aka rubuta mutum ya sha, aka rubuta Ayatul Kursi da Fatiha da Qul huwallahu, To dukkan wata cuta da aka rasa gano kanta, to wannan magani ne gare ta. Kuma Allah ya ba mutum ma a rubuta masa Qur'anin gaba ɗaya, to a rubuta masa ma magani ne. Daidai sun ce in ka rubuta Qur'ani ka sha tawada ka sha. To manzo sallama da kansa ya ce aka rubuta Qur'ani, aka rubuta ayatul kursi da qul huwallahu da Fatiha, to magani ce na duk cutar da ba a gane mata. To haka ba tawada aka sha ba, Qur'ani aka sha.
Na'am, mun gode. Ismatun liman tamassaka bihi.
Kuma shi alqur'ani Annabi sallama yake faɗa, ya ce kariya ne ga duk wanda ya riko da shi.
Na'am. Wa najatun liman tabi'ahu, liman ittaba'ahu.
Kuma alqur'ani wato matsera ce ga duk wanda ya bi shi.
Na'am. La ya'waju
Fa yuqawwam, alqur'ani bai karkace ba bare a ce a taso shi.
Na'am.
Ba wani abu da ya lankwashe a Qur'ani bare wani ya zo ce to ya kamata a daidaita wannan gurin, a gyara wannan gurin. Sabanin wasu littattafan kuma malam.
Na'am.
Ina sabanin wasu littattafan da wasu tsare-tsaren na ilmantarwa. Yanzu idan ka ɗauki tsarin da ake yi na koyar da alƙur'anin shekara 1000, in ka zo za ka dai ƙur'anin ake koyawa. Yadda aka yi babbaƙo da farfaru da wasali da tsarin da aka biyo zuwa Fatiha, zuwa Alamtar Kaifa, zuwa Sabbi, zuwa Amma, zuwa Yusabbihu, zuwa Hamin, ko zuwa haka dai da daki daki ake yi. To har yanzu wannan tsarin na alƙur'ani yana nan. Kuma in ka biyo shi a hakan za ka samu alƙur'ani. To hakan ko amma duk ba wannan tsarin kake ba, allo ko yake zuwa a rubuta maka shi sirfan ka zo kai shi, tsarin yana nan kuma za a haddace shi a hakan. A'a, wasu ba ma a ƙur'a Allah suke rubuta ba, kawai da ka ake biya wa yaran sai kawai sun haddace alƙur'ani, kuma tsarin yana nan har yanzu dai ba wani canji da aka kawo ce wannan canjin ya koma outdated, yanzu an daina irin koyar da ƙur'ani a wannan tsarin, a dawo irin wannan tsarin. Alƙur'ani ba shi da wannan. Saɓanin ilimin zamani, in an zo a ce akwai SBMC, akwai PTA, akwai me ake ce masa curriculum, akwai a tsarin primary, akwai tsarin secondary, akwai tsarin ECC, akwai tsarin naziri, akwai pre-naziri, duk an kakkawo wayancan ƙungiyoyi suna zuwa su ba da taimako akan tsarin. Sai ga wata ƙungiya union ta zo ita ta ce ga tsarin da take so a zo a yi musu. Can sai ka ga wasu sun ƙara fitowa NGOs sun kawo gudunmawa da taimako a taimaka tsarin firamare, kawai tsarin firamare suke so a taimakawa. Da an shekara 3 sai wasu su ƙara bullowa, su ma dai Allah ɗin naziri suke so su taimakawa. Ana nan sai a ƙara gado, Allah mu gine-gine na firamare muke so a mu gudunmawar da za mu iya bayarwa kenan, a mu littattafai za mu iya bugawa a raba 'yan firamare. Haka za ka yi ta gani duk shekara 2 shekara 3 ana yi, amma shi Ƙur'ani ba shi da mataimaki sai Allah. Kuma baya tsufa, baya lalacewa, kuma wanda yake zuwa ya ce bara ya kawo masa wani ɗauki a ciki. Makarantar islamiyyar ma ba taimakonta ake yi ba, iyayen yaran ma ba taimakonta suke yi ba, sun fi taimakawa tsarin boka. Domin yanzu a ciki ne uba zai kashe miliyan 1 akan karatun ɗansa, amma ba zai iya kashe 100,000 akan karatun alƙur'aninsa ba. Yanzu nan ka ga an ce tashi ka makaranta, ana nufin makarantar boko, amma ba makarantar alƙur'ani ba. Ai baya zuwa makaranta, baya karatu, to ba ana nufin karatun addini ba, yana nufin karatun boko ne baya yi. Shi yasa sunansa baya karatu, jahili. Ko iyaye su suke taimakawa da wannan. Kaga iyayen mata ana ta Allah Allah a tafi a tafi, ai wa yaro wanka, a sa masa safa, a shirya shi, a goge masa kaya, makarantar boko zai je. In ga kayansa a yage, a wulakance, a da dauda, ba takalmi, makarantar alkur'ani zai shi. Uban yana kallo, uwar tana kallo, kuma a haka kaga su ma ba su taimakawa ne tsarin qur'anin ba. Can kuwa ce in ma ba safa yaro ba zai zauna ba, in ma takalminsa ba a polish ɗinsa ba yaro ba zai zauna ba. Kuma duk iyaye sun taimaka wa tsarin ya tafi a haka, amma tsarin qur'ani ba ruwansu da shi. A ina yaran suke babu ruwansu da shi. Shi yasa mu da kanmu muke mai da tsarin alƙur'anin baya, muke ɗaukar tsarin zamanin shine yafi. Shi yasa ba a ce ka ai boko ba, ba a ce kada koya wa yara ilimin zamani ba, shi ilimi ne na wayewar rayuwa, amma ilimin da za ka amfana duniya da lahira to shine ilimin alƙur'ani. Babu abin da babu a cikinsa. Jiya an ji irin malaman musulunci da suka yi ƙoƙari akan ilimin addinin musulunci da kuma yadda duk suka ciro maddar tasu daga cikin alƙur'ani. To mu ba ma taimakawa.
Irin makarantar Alƙur'anin mu kawai a ce ga tanan so ake makarantar Alƙur'anin ta yaye yara misali mutum 100 a wannan shekarar hafizan Alƙur'ani, kuma ana so su zamanto likitoci, ana so a cikin su su zamanto wato injiniyoyi, ana so a cikin su su zamanto wato lauyoyi, ana so a cikin su su zamanto manya-manyan malamai na addini, duk a tsarin makarantar da aka biyo. Akwai ƙasashen musulmi da yanzu baka isa ka karanta kimiyya baka haddace Qur'ani ba, baka isa ba ka yi ilimin kimiyya ba tare da ka haddace Qur'ani ba, baka isa ba. In ko ka zo kai digiri din ma shekara 4 ko shekara 3, in ma baka haddace Qur'ani ba to sai an raba maka Alƙur'anin a shekara 3, duk shekara izifi 20 ko duk shekara izifi 15 in shekara 4 ne, dole sai ka hada Alƙur'ani sannan zaka fito da digiri na ilimin science. Saboda duk science din yana cikin Alƙur'ani, muƙarrar ne guda. Amma mu fa yanzu dan yaro ya haddace Alƙur'ani babu ruwan iyaye, ba ma sa ɗaukarsa da muhimmanci. Iyayen ma ba su ɗauke shi da daraja, ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, ballanta na al'ummar da yake ciki, ballanta na shugabanni ba sa ganin sa a komai. Ya haddace Alƙur'ani shikenan ya gama, sai me to? To kaga duk irin rashin muhimmanta mu ce da Alƙur'ani, ba shi da buƙatar komai, komai Allah ya yi a ciki. Mu ake so mu tsaya mu riƙe tsarin, mu ga girman tsarin, mu ga girman tsarin. To amma Allah tabaraka ta'ala shi yake kiyaye abinsa, ba wani mai kawo masa wata gudunmawa ko mai wani tsari wanda gwanda ma a kwanaki an samu wasu makarantun da aka yi aka ce na kula da almajirai ne, ko an dan yi su irin wannan tsarin a ce na kula da makarantun almajirai ne. To amma bayan nan sai mai kuma haya Islamic ɗina, haya Muslim ɗina kusan shekara 17 suka yi, takardar su ba za a iya shiga jami'a da ita ba, sai a bana ko a bara tsohon shugaban ƙasa da zai tafi ya sa hannu cewa duk wanda ya haya Muslim yana da dama ya tafi jami'a. Wanda da in ka iya Alƙur'ani, ka iya hadisin manzon Allah, ka iya fiqh, ka san sira, duk jami'an Najeriya an kaje kai jahili ne, ba ka da takardar da za a ɗauke ka. Sai yanzu zaka samu wannan tsarin, Allah ya taimaka ka ce to a iya ba su kamar yadda ake yin JAMB, a iya ba su kamar yadda ake NECO, a iya ba su kamar yadda ake yin WAEC. Su ma an kai haya Muslim, ka haddace Qur'ani, ka haddace Buhari, ka haddace hadisan manzo Allah, ka haddace sira, to ka iya zuwa jami'a ka ɗauki fannin da kake so ka koya. Kuma duk muna ji muna gani ba wani wanda ya motsa ya ce wannan abun ba daidai ba ne, sai da Allah ya kawo wannan shugaban ya zo yi wannan tsarin, sannan Allah ya sa yanzu makarantun addinin musulunci suka samu gindin zama a Najeriya. Amma idan ba dan haka ba aikin banza ne.
Subhanallah.
Aikin banza ne. Saboda haka rashin kishin mu ne da rashin sanin mu da darajar ta addinin musulunci. Ko kai yanzu da ɗanka ya taso baka ƙoƙarin ka kai shi makarantar addini, makarantar boko kake ƙoƙarin ka kai shi. Yanzu da mu duk da muka yi haya Muslim ɗin nan, haya Islamic studies, haya Islam, haya Muslim da aka zo aka yi HIS, yanzu ina take? In ka ga yaro yana yi to babansa ba mai iko ba ne ba, ko ba shi da gata ne shi yasa ake kai shi irin wannan makarantar, ko kuma ubansa yana da kishin addini ya ce sai ya je ya yi karatu a irin wannan tsarin. To su ne aka yi su Division, irin su Aliya, irin su SAS, irin su Gwale, su ne makarantun higher Islamic ɗin da ake koyarwa. Ko a cikin su ne za ka samu irin alƙalai da lauyoyi da sauransu duk za ka samu a ciki. To kai ma yanzu baka sha'awar ƴaƴanka su zamanto irin wayannan. Saboda ka ilimin sai da nisa yake yi. Yanzu ka zaga unguwan nan kaf sai ka rasa mai koyon harshen Larabci. Kaf sai ka rasa wanda zai koyi harshen Larabci a cikin mutane. Kaf ɗin unguwa. Sai ga makarantu 10 an ka lissafa to 9 na boko ne, ɗaya ce Islamic studies. Amma ragowar duk ba sa yi. Ko babu wanda ya taɓa damuwa ya cewa wannan fa abin illa ce ga musulunci. Ba a tunanin haka. Mu illa ce a gare mu. Ai ba an yi mu ne don kawai mu zo mu yi rayuwar duniya ba. An yi mu ne wala tansa nasibaka min ad-dunya wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata. Amma wala tansa nasibaka min ad-dunya. Lahira ake so ka kalla, kar kai wasa da duniya. To amma mu sai muka riƙe duniyar, muke dan hangen lahira kaɗan kaɗan. Kai Qur'anin ma babu ruwan mu da shi, ballanta na ilimin addini. To ba daidai ba ne matasa a zabura da Allah. A zabura ka lalle ɗanka ba laifi ba ne a gidanka a samu lauya, ba laifi ba ne a gidanka a samu likita, ba laifi ba ne a gidanka a samu Dakta, ba laifi ba ne a samu gidanka a samu liman, ba laifi ne a samu malamin makaranta, duk wata sakta a ce kana. Amma sai ka kewaye unguwa kaf ka rasa kwanzaltan na Dakta, kwanzaltan Dakta, kwanzaltan. Na faɗa tun a idi sallar da aka yi da muka yi cewa daga nan zuwa Ciromawa, tun daga Ciromawa zuwa nan ba za ka samu Dakta kwanzaltan guda ɗaya da muke da shi ba. Lauya ku da muke da su ba su wuce ɗan yatsun hannunka ba, tun daga nan in ka ɗauko Ciromawa har zuwa ƙarshen bakin titin nan na Madugu ba mu da su. Ko ga makarantun sai yi ake, amma ina masu yin wannan ɗin?
To muna da ƙalubale ƙwarai a cikin rayuwarmu. Saboda haka lallai mu zabura ƴaƴanmu mu san cewa wani irin karatu za su yi za su taimaki addinin musulunci, wani irin karatu za su taimaki al'umman manzon Allah, wani irin karatu za su yi zamanto masu amfani a cikin rayuwarsu. Amma farko mu kyankyashe su da alƙur'ani. Duk wanda Allah ya bashi alƙur'ani to komai zai zo masa da cikin sauƙi. Mu kyankyashe su da alƙur'ani, alhamdulillah muna kan wannan hanyar, Allah Ubangiji ya taimake mu.
آمين. ولا يزيغ فيستعتب.
Alƙur'ani baya karkacewa, ballanta za a jinga cewa za a raraukance shi, can ya zo ba daidai ba, can wasalin da aka masa ba daidai ba ne, ya saba da ka'ida.
نعم. نعم.
Babu a cikin alƙur'ani. Amma duk ko kai ka rubuta rubutu in kana bayan shekara ɗaya sai ka gyara. To ba ma kai ba, wani ma in ya ɗauka bayan shekara 10 sai maka gyara. To amma banda alƙur'ani shekara 1000 har yau ko wasali ɗaya ba a canja masa ba, daga sama a da shi ƙasa babu wanda ya isa.
نعم. ولا تنقضي عجائبه.
Dan haka abubuwan mamaki na alƙur'ani ba sa ƙarewa.
ولا يخلق على كثرة الرد.
Yawan maimaita shi baya sa alƙur'ani ya tsufa. Da makamancin irin wannan daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kare da gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
ونحوه. ولا يختلف ولا
Alƙur'ani baya sassaɓawa da junansa.
ولا يتشال.
Shanu alƙur'ani wato ainihin baya bambanta, baya bambanta, baya kyamata wani gurin akan wani gurin.
نعم. فيه نبأ الأولين والآخرين.
A cikin alƙur'ani, a cikin tarihin akwai tarihin mutanen farko da tarihin mutanen ƙarshe.
وفي الحديث
Ya zo a cikin hadisi tabbatacce, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa ga masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama,
قال الله تعالى لمحمد صلى الله عليه وسلم: إني منزل عليك توراة.
haƙiƙa ni na saukan maka da attaura hadisatan sabuwa, wato na saukan maka da wata attaurar sabuwa
حديث. نعم. تفتح بها أعينا عميا
wanda za ka buɗe idanu makafi da ita, shine alƙur'ani.
وآذانا صما
Za ka buɗe kunnuwa waɗanda suke sun kurumce, za ka buɗe zukata da suke a kulle, ƙulubu na gulub, alƙur'ani zai buɗa su.
وقلوبا غلفا. نعم. نعم. فيها ينابيع العلم
A cikinsa, a cikin wannan attaurar da zan baka akwai ɓuɓɓugar ilimai, akwai fahimta ta hikimomi, akwai abincin rawuka, abincin zukata.
وفهم الحكمة وربيع القلوب وعن كعب:
An karɓo daga Ka'abul Ahbari,
عليكم بالقرآن
Annabi ya ce na hore ku da yawan karanta Alƙur'ani da riƙo da Alƙur'ani,
فإنه فهم العقول.
domin shi Alƙur'ani akwai fahimtar da hankula. In kana karanta Alƙur'ani da wuya ka rikice.
نعم.
Kana yawan karanta Alƙur'ani to da wuya ka rikice, ko me za a ko shekara nawa za ka yi, duk lalurar Allah zai kawo maka ita, akwai ta za ta iya samun ka, amma dai nutsuwar Allah ya baka saboda Alƙur'ani. Yanzu ka duba Maulana Shehu Dahiru Bauchi, shekara 100 ƙarni guda akai, amma har yau sallar azhar da la'asar ba ta wuce shi. Har yau tilawar da ake Qur'anin ba ta canja ba, har yau in yayi magana sai ka ji kamar ɗan zamanin ne. To Qur'ani kenan.
نعم. ونور آمين.
Allah ya ƙara musu lafiya, saka musu alkhairi.
ونور الحكمة.
Akwai haske na hikima, kaji yana zance da azanci da hikima a cikin maganar tasa.
نعم. وقال الله تعالى:
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa,
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara allazi hum fihi yakhtalifun.
وقال تعالى:
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa,
هذا بيان للناس وهدى.
hadha bayanun linnasi wa hudan. Wannan alqur'ani bayani ne ga shari'a ga mutane, wanda duk ya riƙe Qur'ani ya tsira, wanda duk ya bi alqur'ani to ya shirya.
الآية. نعم. فجمع فيه مع وجازة ألفاظه
An tattara a cikin alqur'ani tare da taƙaitar lafazan alqur'ani da tare da taƙaitar matattaran kalmominsa, an tattaro a cikin alqur'ani.
وجوامع كلمه أضعاف ما في كتب قبله.
An tattaro da ninkin ba ninkin abin da ke cikin littattafan da suka gabata.
نعم.
In ka karanta alkur'ani to ka karanta Taura, ka karanta Injila, ka karanta Zabura, ka karanta Sufi Ibrahima, ka karanta Sufi Musa, duk abin da ke cikin littattafan da Allah ya saukar, in ka karanta alkur'ani duk ka karanta su.
نعم.
Ko ninkin ba ninkin tare da taƙaitar kalmomin alkur'ani da ayoyinsa da kalmominsa.
نعم. التي ألفاظها على الضعف منه
Minhu marratin, wanda aya Lafazai da kalmomi da harafai da ayoyi da surori da suke cikin Alƙur'anin ba su kai yawan abin da ke cikin waɗancan littattafan ba, amma an baka ninkin ba ninkin ninkin ba ninkin abin da ke cikinsu. To shi da Alƙur'ani an faɗa cewa ga baki ɗaya surorinsa 114 su ne iyakar surorin Alƙur'ani. Ayoyinsa guda 6,214 a musahafinmu. Adadin kalmomi kwa da suke cikin Alƙur'ani guda 97,489 su ne adadin kalmomi da Allah ya zuba a Ƙur'ani. Harafan kwa da ya zuba a Ƙur'ani guda 320,315 su ne adadin harafan da suke cikin Alƙur'ani. Gaba ɗaya kenan, iyakarsu kenan abin da ke cikin Alƙur'ani.
نعم.
Su ne iya adadin harafan da ke cikin Alƙur'ani. To amma duk littattafan da Allah ya saukar an nannaɗe su a cikin waɗannan harafan, an nannaɗe su a cikin ayoyin, an nannaɗe su a cikin wato ainihin a surorin, sannan an nannaɗe su a cikin hizufin guda 60. Gaba ɗayan su kenan. Allah ba mu albarka annabi, ba mu albarkacin Qur'ani.
ومنها
To yana daga cikin abin da Allah ya sanya na mu'jiza a cikin Alƙur'ani
جمعه فيه بين الدليل ومدلوله.
Na'am.
نعم.
Tarawa Alƙur'ani tsakanin dalili da abin da ake ɗora dalili a kansa.
وذلك أنه احتج بنظم القرآن.
Wannan fa ya zo ne ta hanyar kafa hujja da tsarin zubin Alƙur'ani, yadda Allah ya tsara Alƙur'ani.
وحسن وصفه.
Da ainihin yadda Allah ya siffanta Alƙur'ani.
وإيجازه.
Da ainihin taƙaitar da Allah ya taƙaita zance da aka yi a cikin Alƙur'ani.
وبلاغته.
Da irin balagar da Allah ya zuba a cikin Alƙur'ani.
نعم. وأثناء هذه البلاغة أمره ونهيه.
A tsakanin balagar da take cikin Alƙur'ani akwai umarnin Allah, akwai hanin Allah, akwai alƙawarin Allah, akwai narkon Allah.
ووعده ووعيده. نعم. فالتالي له يفهم.
Wanda yake karanta Alƙur'ani zai fahimci nan gurin umarni Allah yake, nan gurin hani Allah yake, nan gurin wato narko Allah yake faɗa, nan gurin ni'ima Allah yake faɗa. Da zarar san da kake karanta shi zaka riƙa jin a jikinka. Akwai kalmar da idan an zo ana karanta ta ko baka san larabci ba ka san wannan ba magana ce ta wasa ba. Fadamdama alaihim rabbuhum, kai ka san wannan ba magana wasa ake ba, ko ba magana ce ta rahama ba, magana ce ta narko ko baka iya larabci ba.
نعم. يفهم موضع الحجة.
A take kana karanta zaka daga jin ma'anar abin da kake karantawa, nan Allah narko yake yi.
والتكليف.
Da ainihin ɗorawan nauyin Ubangiji a cikin wannan abin.
من كلام واحد.
A kalma guda ɗaya ko a zance ɗaya.
وسورة منفردة.
Ko a cikin wata sura munfarida guda ɗaya ita kadai. Duk Allah ya tattara waɗannan abubuwa.
ومنها
Yana daga mu'jizar Alƙur'ani
أن جعله في حيز المنظوم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani kai ka ce tsarin waƙa ne.
نعم. الذي لم يعهد.
Lam yu'wad irin tsarin waƙa ko da ba saba da ita ba. Shi ba waƙa ba ne bare ka ce yana cikin ma'auni kaza, ba tsarin rubutun zube ba ne ballanta naka ce ya saba ka'ida kaza.
Na'am.
A kawai Allah ne ya kawo shi tsakanin nazami da nasari.
نعم. ولم يكن في حيز المنثور.
Kuma ba tsari ne na rubutu zube irin rubutun zube da ake kamar rubutun jarida ba.
Na'am.
Shine rubutun jire, rubutun zube, rubutun jarida.
Na'am.
To ba irin sa wani Alqur'ani. Hakan Allah wala takhutuhu bi yaminika idzan lartabal mubtiluna. Ba da hannu ka tsaya ka rubuta shi ba, ballantana masu maka wato zargi su riƙa zargin ka akan Alqur'ani. A'a, Allah ya ce kuma ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba waƙa ba ne ko bai dace a ce annabin yayi waƙa ba ma.
Na'am.
To da shi ba nasari ba ne, ba rubutun zube ba ne. Wala tahutu bi yaminika shine rubutun zube. Wa ma allamnahu shi'ra, to shi ba waƙa bace bari a ce annabi zawa ya tsara yayi tunani akan waƙar ya rubuta ta.
لأن المنظوم أسهل على النفوس.
Domin tsara waƙa ya fi sauƙi a zuciya da rai wajen a ce za a yi rubutu na zube kamar kuɗuwa. Yanzu mutum zai iya zuwa ya maka waƙa baiti 100, amma in na bashi takarda na ce yi mun huɗuba akan falalar abu kaza, sai ya awa 2 yana yi yana gogewa ya kasa. Waƙa ta fi sauƙi. Kuma in kana so ka gane, in za ka yi wa yara karatu yi musu shi da waƙa. Kana yi in kai ɗaya, in kai na biyu, na uku za ga duk sun tafa suna yi. Amma in karatu za ka yi musu na zube, to sai ka yi 7 Ƙarshen ta kai 12, sannan ka tafi 16, sannan ka je 21, sai ka ce to ku biya in biya. Amma idan waƙa ce kana yin na ɗaya kai duka ta biyu ta uku za ka ji kun jera kuna rerawa da su. To waƙa ta fi sauƙi akan rubutun zube.
نعم. وأوعى للقلوب.
Kuma an fi saurin haddace ta, dan yanzu za ka yi sauri ka iya riƙo haddace abu ta cikin waƙa a maimakon ka haddace shi akan rubutun zube. Yasa an ka haddace shi ta waƙa ya fi sauƙi. Yasa wasu malamai suke cewa al-ilmu kulluhu fi shi'ri. In kana son ka tara ilimi to riƙi sauri ka zamanto ka riƙe shi ta fuskar waƙa. Yana ga yawancin malamai duk fannoni na ilimi suna waƙe shi. Idan ka riƙe shi a waƙe to ya fi sauƙi akan a ce rubutun zuban ne za ka zauna ka haddace. Yanzu ahalari ka haddace shi a waƙe ya fi sauƙi da ce ka haddace shi a rubutun zube. Shi za ka samu ilimin nahawu akwai alfiya ta nahawu ba ma guda ɗaya ba, akwai alfiya, akwai kafiya, akwai shafiya, duk a ilimin nahawu. Sannan ka zo ilimin hadisi akwai alfiya ta hadisi kamar ta Imamu Suyuti, can ko kafin shi ma akwai alfiya irin ta Iraki, shi ma da waƙe aka yi ta. Idan ka zo ɓangaren ulumul Qur'an, in ka zo za ka samu akwai Shehu Abdullahi Miftahu Tafsiri yayi, wanda kafin shi akwai Imamu Suyuti shi ma yayi tasa alfiyar akan ilimin ulumul Qur'ani, wanda daga ita ce ma nuqaya ko Imamu Shehu Abdullahi shi ma ya ɗauko ya fitar da nasa. To idan ka tafi ɓangaren usulul fiqh za ka samu akwai littattafai wanda aka yi alfiyoyi, alfiya kamar ga ɗauki alfiya ta Shehu Abdullahi dan Fodiyo, shi ma ya yi ta akan ilimin usulul fiqh, baiti 1000 ce aka yi kai akan ilimin usulul fiqh. Akwai balaga, ilimin nan na balaga, shi ma akwai irin su Uqudul Juman, shi ma baiti 1000 ne aka yi shi akan ilimin balaga na waƙa kawai, an yi shi a baiti 1000. Duk wani fanni na ilimi in ka ɗauka sai ga akwai shi an yi kuma an riga an waƙe. Hatta a shafan nan wannan da muke karantawa, a shafan nan da muke karantawa an waƙe ta a sama da baiti 5,000. Shehu Ahmad Sukairaji, ɗaya daga cikin mallamatawa a ɗariƙar Tijjaniya, shi ya zauna ya waƙe a shafar sai da ya baiti 5,000 da wani abu akan ashafa. Ya ce don Allah dan ɗaliban ashafa su sauri su haddace ta. Ba magana ka karanta wasu ake ka haddace ta, sai ya maka ita a baitin waƙa sai baiti 5,000. Duk wani abu da muke karanta a waƙe za ka kawo shi. In kai magrib su waƙe ta ma suke kamar yadda ake biya wato ainihin su littattafan tauhidi ɗin nan masu baiti 100, wannan da muke karantawa jawharatul tauhidi baiti 100, to irin su gani suke kamar irin su a shafan nan haka ake sa su a makaranta yara su haddace baiti 1000. Ba wai ana magana hadda alqur'ani ba ne, dama qur'ani wannan ka ɗauka su shine ma matakin farko kawai. Kafin kai komai tun daga shekara 7 yaro yake haddace qur'ani. Kai ka yi gaba ma irin su Abdullahi bin Mubaraki, shi yana da shekara 3 ma ya haddace alqur'ani. Shekara 3, san da zama shekara 7 ba ya zama tumbatsatsen malami, har ya fara rubuce-rubuce shekara 7. Ɗaya wani malami zai yi tafiya, ya ce da Allah zai yi tafiya kafin ya je gari sai da aka yi masa raƙumi 100 na littattafai wanda zai yi muraja'a kafin ya saukan ya je garin. Wannan littattafai na muraja'a ne, raƙumi 100 aka loda masa ya tafi da su, yana karanta wannan littafin, ya duba wannan, ya duba wannan, ya ajiye. Littafin ka nawa yanzu a gidanka? Sifilin sa nawa wanda kake karantawa? Ka ba wai a lokaci ka karanta shi a kullum, to in ka jawo zaka duba. An ce da Imamu Suyuti akwai wani hadisi a cikin Ibn Majah, ya ce a Ibn Majah, ya ce a Ibn Majah, kai washe gari ya zo ce wallahi babu shi. Ya ce na duba sau 60 kafin gari ya waye babu shi a cikin Ibn Majah. Ya ce gaskiya ne. Ba wai ya duba kawai tun daga farko zuwa ƙarshe sau 60 kafin gari ya waye, ya ce babu shi a cikin Ibn Majah. Kamar yadda aka duba a halari ko far ka duba abin da ka karanta. To shi Ibn Majah yayi sau 60 kafin gari ya waye, ya ce wallahi babu hadisin a ciki. Tun da aka Imam Suyuti an faɗa hadisin ya ce anya to akwai shakku a cikin da wuya yin hadisin annabi ne. Ba wai ya ce akwai babu ba ne ba, amma aka faɗa masa hadisi ya ce anya hadisi ne, to da wuya in wannan hadisi ne. Haka malamai suka yi, sai ya zama tazkiratul hufazi Imam Suyuti. Saboda haka a tsaya a yi ilimin abin da yake cikin Alkurani, komai Allah tabaraka ta'ala ya dunkule ya sa shi a cikin Alkurani, ba waƙa bace ba kuma rubutu ne na zube irin yadda aka saba da shi ba. Amma dai a waƙen ne to dan shi kansa Suyuti yayi baiti dubu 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 na ilimai ya fi guda 10.
Komi na da alfiya wanda Suyuɗi yayi tasa ta kansa, alfiyoyi akan ilimai kaza yafi guda 10. A taƙaita ta rashin littattafai da nake fama da ita. To ina da alfiyoyin da alfiyar Suyuɗi ce kaza, alfiyar Suyuɗi kaza, na ina da ita ya faura guda 10. Wanda kawai ya rubuta su akan ilmomai daban-daban guda 1000. Wannan baiti 1000 ne a ilimin tafsiri, wannan baiti 1000 ne a ilimin hadisi, wannan baiti 1000 ne a ilimin balaga, wannan baiti 1000 ne a ilimin kaza, duka. Saboda haka alqur'ani ba waƙa ba ne, ba kuma rubutun zube ba ne ba. Amma a cikin sa ake fitar da komai, komai na ilimi yana cikin sa.
نعم. وأسمع في الآذان.
Yace alqur'ani shine wa asmahu fil azani, shine kuma yake mafi sauƙi a kunne.
نعم.
Ba ka jin alqur'ani ka ji kunnen ka ya toshe, kana jin wani dum, ba ka ji sosai, to ba alqur'ani ba ne ba.
نعم. وأحلى على الأفهام.
Mafi daɗi a cikin fahimta ta hankali,
فالناس إليه أميل،
kuma mutane sun fi yawan karkata da sauraron alqur'ani.
والأهواء إليه أسرع،
Soye-soyen zuciya ya fi karkata da gaggawa zuwa ga alqur'ani.
ومنها تيسيره تعالى
Yana daga mu'jizan nan ta alqur'ani irin hore wadda Allah ya yi wa alqur'ani,
حفظه لمتعلمه.
sauƙin haddace alqur'ani ga wanda ya sa shi a gaba zai koya.
نعم.
In dai zaka koya din ka sa a ranka zan yi, to ko Allah zai taimaka maka, sai kaga Allah ya hore maka. Wala qad yassarna alqur'ana me ka sa shin za ka yi lallai kana so ka cin masa, sai Allah ya hore maka shi.
نعم.
Duk wahala sai kaga Allah ya ɗauke maka Aqaba, sai ga nan da nan ka sa a gaba wata shida ni zan yi haddar, to za ka yi ta. Shekara 2 zan yi ta. Haka yadda ka saka kana so din, sai Allah ya taimake ka kai, sai dai in baka mai da hankali ka duƙufa ba. Haka Allah ya yi alqur'ani.
نعم. وتقريبه على متحفظه.
Da kuma kusancin alqur'ani ko da yaushe ga wanda yake koyar da shi. Kullum yana koyar da shi ƙara sabunta yake a wurinsa, ƙara nuna yake. Wani zai koyi lokaci ya ce a ni fa yanzu ai na gama ko ba sai ma na yi ba. Ina kullum kana yi koyarwar, masu hadda suna jan bulbula a jikinka, ko ba rage maka nakan suke ba, a'a nakan ma daɗa nuna yake.
نعم.
Har sai ka ji abin da ke ce masa buna ne ko me? Sai ka je buna ne Malam Umar, buna ke cewa ko me? Sai ka je matsayin buna, to ka je professor kenan. To akwai ma ba ka fi professor. A ilimin ma bayan ka je professor akwai al-ustazul mutafarriq, ma'ana ka fi professor sunansa. Akwai wannan fagen shi ma. Profesoci 40 kai kuma ka yaye su, kai ne ka yaye professor 40. Ko kowane profesan ya san kafi shi a abin da ka bashi profesan a kai. To kai yanzu ba sunanka profesa ba, sunanka kafi profesa.
قال الله تعالى:
Dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa,
ولقد يسرنا القرآن للذكر
walaqad yassarna alqur'ana lizikr.
وسائر الأمم
Har amma fa sauran al'ummatai da Allah ya kawo duniya,
لا يحفظ كتبها الواحد منهم.
ba wani mutum ɗaya da aka taɓa samu ya haddace littafin annabin. Dan Allah na bai san mu'jizar manzo Allah ba. Duk annabawan da Allah ya ba su littafi 114 nan, ba a samu mutum ɗaya a cikin jama'ar su ya haddace Qur'ani ba. Har ya haddace littafin da Allah ya aika masa da shi, har annabin ya gama zamaninsa, mutanen suka cinye zamaninsa, ba su haddace Alƙur'ani ba. Ba su haddace wannan littafin da Allah ya ba annabin ba.
نعم.
Kaka muna ko ran azumin farko sai da muka yi addu'a ga yata ko? Amina Mustafa. Kafin a shiga azumin ta haddace Alƙur'ani. Kafin a shiga azumin. To wannan mu'jiza ce ta manzon Allah, mu ma Allah ya nuna mana ita, amma su duk annabawan Allah bai kaddara musu wani a cikin su ya kiyaye littafin a kirjinsa ba. Babu, ba taɓa yi ba. Sai shi kadai Rasulullahi. Saboda Allah tabaraka ta'ala ya hore masa, shi yasa za a ga Maulana Shehu Ibrahim yana cewa shi wal taj'alan hibza kitabakal karim karamati ila liqa'ikal qadim. Allah duwa kullu nabiyyin khassahu bi karamatin, duk waliyanka kana ba su karama da suke fice da ita. Karamatu Ibrahimu, ni karama da nake so kai min ya Allah, ka sanya haddace littafin Alqur'ani ya zamo shine mafi sauƙi a zamani na.
Kai ba wannan zamanin bai na kake ji an ce mata su 40 sun haddace Alƙur'ani, mata 200 sun haddace Alƙur'ani a makaranta guda ɗaya, yara 10 sun haddace Alƙur'ani a makaranta guda ɗaya. Ko kai a tasowarka da ka gani in an ce maka wannan ya haddace Alƙur'ani sai ya shekara 10 rabansa da gida, sannan zai dawo a ce ai ya haddace Alƙur'ani, duk ɗaukin Alƙur'aninsa da kundinsa. To yaro yana zuwa gidansu bai bar gidan ubansa ba, bai je wani wuri ya wahala ba, bai iya zai je kawai da safe zuwa yamma ya dawo, da a daina zuwa unguwa da shi ba, a daina zuwa makaranta da shi ba, duk abin da ake na rayuwa ba a daina ba, kuma ga Alƙur'anin Allah ya bashi tammi. Yanzu nan sai da suke mana sallar tarawih kuma yaran su suke karanta Alƙur'ani, sai da suke mana sallar tarawih sannan muka zauna karatun nan. Ko su daina zuwa ko bal ɗin nan ma da su ake zuwa ne ainihin bal ɗin. Allah ya yassare shi. Wannan mu'jizar manzon Allah ce. Ba abin da zaka kalla Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka kalla da girman da Allah ya bashi da horewar da Allah ya masa. Yara in shekara 7, shekara 8, shekara 13, shekara 15 suna haddace littafin manzon Allah. A wannan girman manzon Allah za a gani, mu'jizarsa ce Allah ya bayar.
فكيف الجماء على مرور السنين عليهم؟
Barlantana kuma mafi yawan gungun jama'a kaf ɗinsu in an tara kai haddace izifi ko 10, kai haddace izifi 5, kai haddace izifi 20, duk a haɗa dai a ce waɗannan sun haddace littafin annabin, to ba taɓa yi ba. Ko a raba a raba fa, wannan haddace kaza, ni in haddace kaza, a haɗa a ce da yau wannan gungun iyasu sun haddace wannan littafin na annabin, ba a taɓa ba. A zamanin manzo Allah sai da aka samu huffazuhu guda bakwai. Bakwai sai da aka samu hafizan Qur'ani gangan tun daga Bakara zuwa Nasi a zamanin Annabi su bakwai. Kafin kwa zamanin Sayyidina Usmanu ya ƙare an samu sada mutum 300. Da aka je yaƙi ne ma aka kashe su, dalilin da yasa aka ce a tattara Alƙur'ani kenan. In ka karanta tarihin yadda aka rubuta Alƙur'ani ya zama kundi guda, da a tattarwatsa yake a jikin ƙallon kafaɗin dabbobi, da a jikin duwatsu, da a jikin wasu alluna, haka aka rubuta shi, nan aya kaza, nan aya kaza, nan aya kaza. Sai da aka je yaƙi ya kakkashe su. Shine sai na Usmanu da sai na Abubakar, lokacin sai na Abubakar ya ce a rubuta Alƙur'ani saboda wannan matsalar an kashe mahaddata Alƙur'ani, mutanen gaba ba za su zamanto suna da kaifin hadda kamar haka ba. To shine dalilin da yasa aka taru ma aka rubuta Alƙur'ani, har aka rubuta shi guda huɗu, kwafi huɗu, shine wanda aka fara yi. To daga baya ma zaman sai na Usman aka haɗe shi aka yi ar-rasmul Usmani, aka bar shi a matsayin guda ɗaya wanda ya baza duk duniya, kuma har yanzu shi ɗin ne, ba canji tun daga wannan lokacin.
نعم.
To banda mu'jizar manzon Allah wa yake wannan? Babu.
والقرآن ميسر حفظه للغلمان في أقرب مدة.
Allahu akbar. Alƙali ya ce tun a zamanin sai shekara 900 ya ce Alƙur'ani shine mafi sauƙin hadda a wajen yara a ƙanƙanin lokaci.
نعم.
Ba a gane ba sai da yanzu zamanin nan yanzu sai a gane ashe asarar yara ake a ce sai yaro ya shekara 7 wai za a sa shi a makaranta. In ka kula da makarantun firamare ai sai yaro ya shekara 7 ko? Amma in za a saka sai an ce wai haka ya taɓo kunnen sa kana. In bai iya taɓo kunnen sa wato ba zai shiga aji ba. Ba za a bashi aji, sai a bashi rabin aji ko a ce sai wata shekara. To ashe asarar lokuta aka yi na yara. Sai aka ce a daga shekara 3 ku sa Qur'ani, kafin shekara 7 sun hada ce Qur'ani. So da yana zuwa da hadda Qur'ani sa firamare sai a ce a kai shi ajin shida. Ba ya fi ƙarfin da ajujuwan. Yana zuwa ajin shida sai a ce to ya je ya koma, yana yin koma sai a ce tafi sakandare. Shikenan kai kuma yaron naka tun daga firamaren ya zo ko izifi 1 ko izifi 3 mata gagara, rubutun ya kasa saboda kwakwalwar ta toshe. Ta toshe shekara 7 yaro bai wadata da Qur'ani ba, a kai ka cutar da rayuwarsa. Ai ya buɗe baki da Alƙur'ani shekara 3 ya fara magana, to je shi mai yanzu da tura suka kama da ECC. ECC akai wa nani, za ka fita ofis, matarka za ta je ofis, shikenan sai a ɗauki yaron sai a kai wa nani shi, shikenan sai a ajiye shi da kayan fida da kayan wasa a aji. ECC kenan ko? Ko rauda sai a ajiye shi ya yi ne komai ta rene shi, mai reno ce. Sai ya fara tasowa sai ta buɗe masa baki da waƙoƙin turawa ko waƙoƙin coci, in ba kai shi ta musulmai ba. Duk waƙar da ake da addu'ar da ake a coci ita za a koya wa yara. Ga manya-manyan ganguna irin wanda ake kaɗawa a cocin, yaron duk da su ya taso, ita ce ta naka a cikin jikinsa. Kuma wannan shine abin farin cikinka. I is understood, he is understanding the English now. Yaron ya fara iya gane Ingilishi, wai murna kake ya fara iya Ingilishi, an cusa masa Yahudanci, amma murna kake yi. Sanda zai kai shekara 5 ya tafi firi naziri, yana shekara 6 an kai shi naziri, yana gama shekara 7, yana shiga shekara 7 ya shiga primary 1, duk Yahudanci ya shige shi.
Ka ga yadda za ka more shi. Cutarwa akai, cutar da kai akai. To in sai aka gano ka sa shi a Qur'ani shekara 3, kafin shekara 4 za ga abin da Allah zai bashi na gyaran zuciya da safa'i da walwala da nishaɗi da karsashi a cikin zuciyarsa, sai ga abin da Allah zai bashi.
نعم. ومنها
Yana daga abin da Allah ya ba wa Alƙur'ani na daga mu'jiza
مشاكلة بعض أجزائه بعضا.
Allahu akbar, wato kamanceceniyar wani ɓangaren na Qur'anin da wani ɓangaren.
نعم. وحسن ائتلاف أنواعها.
Da kuma kyawun zirin yadda kalmomin Alƙur'anin suke a junansu.
والتئام أقسامها.
Da haɗuwar rabe-raben kalmomin Ƙur'ani.
وحسن التخلص من قصة إلى أخرى.
Da kyakkyawan fita daga wannan ƙissar a shiga cikin wata ƙissa.
نعم.
Dan Allah idan ka duba suratu Sad, irin yadda Allah ya kawo ƙissoshin annabawa. Ana yin wannan ƙissar ta annabin, ana gama ta wa zukur kaza, sai ka ji an yi bayani akan annabi kaza da labarin rayuwarsa da jama'arsa da ainihin abin da ya aikata, sai ce wa zukur kaza, to koma kuma kaza. An gama da waccan surar, an gama da waccan kissa, yanzu an shigo cikin wata kissa. Da a sura ɗaya. To husnul takhallus, ba wai ba labarin da ake cakuɗa maka ba. Wannan labarin kaf an gama da shi, wannan labarin shi ma an shigo an gama da shi.
نعم. والخروج من باب إلى غيره.
Da fita daga wannan babin a shiga wannan babin ba tare da an rubuta babun.
نعم.
Duk da tattafan in za a fita daga wata magana a koma wata sai an ce me babun fil kaza, to babu a cikin Alkur'ani. Ko fasalun, ko a shafan nan ma ba sai da kai fasali fasali ba, muka yi babi babi, amma babu a Qur'ani, a jere yake kuma magana ba ta tsinkewa.
نعم. على اختلاف معانيه
Tare da sabawan ma'anonin.
وانقسام السورة واحدة إلى أمر ونهي
Wahidati, da ainihin rabuwar sura guda ɗaya, a cikin ta akwai umarni, akwai hani a ciki, akwai labari, akwai bayar da labari, akwai alkawari, akwai narko, akwai tabbatar da annabta, akwai tauhidi na karaita Ubangiji, akwai taƙariri na tabbatar da aikin Allah, akwai wato ainihin kwaɗaitarwa Ubangiji, akwai tsoratarwa Ubangiji, duk a cikin aya guda ɗaya ko a cikin sura guda ɗaya, ba tare da an samu tsinkewa ko ɓaci a cikinsa ba.
وخبر واستخبار ووعد ووعيد وإثبات نبوة وتوحيد وتأكيد وترهيب وترهيب إلى غير ذلك من فوائده دون خلل. نعم. يتخلل فصوله.
Wanda zai cewa nan babi ne da zai bayani akan umarni, babi da zai magana akan hani, babi da zai magana akan kwadaitarwa, babi da zai magana akan labari, babi da zai magana akan tsoratarwa, babi da zai magana akan wa'azi, duk ba a gaba ɗaya aka zubo maka shi, wa kowanne gidansa daban.
جل جلاله. والكلام الفصيح.
Gashi kuma zance mai azanci.
نعم. إذا اعتبره مثل هذا
Da'ifat quwwatuhu, duk zancen da yake mai fasaha an aka cusa masa wa'annan abubuwan sai ya koma ya rauni, sai an daina ganin fasahar tasa, saboda ai dan adam ne yake.
نعم. نعم. ولا جزالته.
Kuma sai ƙarfinsa ya yo ƙasa, ya yi sauƙi.
وقل رونقه.
Sannan kuma raunaquhu, daɗinsa sai ya yi taƙaita.
نعم. وتقلقلت نعم.
Daɗinsa sai ya taƙaita.
وتقلقلت ألفاظه.
Kuma lafazansa shi ma sai sun dinga takhalluli, ma'ana daga nan sun koma nan, daga nan sun koma nan, shine takhallalat alfazuhu.
نعم. نعم. فتأمل أول سورة صاد القرآن للذكر.
Shi yasa malai ya ce to bara in gaya maka ka lura da abin da ke cikin suratu Sad wanda Allah ya kawo kissa da abubuwan da Allah ya zuba a cikin sa.
نعم. وما جمع فيها من أخبار الكفار
Da irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙunsa a cikin suratu Sad na daga labaran annaba'a kafirai a cikin su. Allah ya fara da Sad wal Qur'ani zikr walil ladina kafaru fi izzatin ne wa shiqaq, sai fara bayani akan su kansu kafiran, ya lamarin kafirai ya kasance.
وشقاقهم. نعم.
Wa shiqaqin kaji ba fi izzatin wa shiqaq.
نعم. وتقريعهم بإهلاك القرون.
Da kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga kwankwasar kawunansu, kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw, haka Allah ya dinga kwankwasar kawunansu akan abin da ya faru daga al'ummatai da kafiran baya da suka gabata kafin su.
نعم.
Wala tahina mana.
نعم.
وما ذكر من تكذيبهم بمحمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallama, da irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ambata a ciki na daga ƙaryatawarsu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunda kafin su ƙaryata, ai akwai waɗanda suka ƙaryata annabinsu kafin zuwan manzon Allah.
وتعجبهم.
Yace kazzabar qablahum qaumu nuhin wa adun wa samud zul autad. Yace ai kafin kuma ku ce za ku ƙaryata shi, dama ire-iren ku sun ƙaryata annabi Nuhu, sun ƙaryata Adawa ko da Samudawa, duk sun ƙaryata annabinsu.
نعم. وتعجبهم مما
In kullum illa kazzabar rusula fa haka ne haka Allah tabaraka ta'ala ya ce kowanne a cikin sa ya zama to akwai kafiran da sun ƙaryata annabinsu, amma ban ƙyale su haka ba, fa haka ika sai da na saukar da azabata a kansu, to kuma wallahi in ku ƙaryata mun wannan annabin sai na saukar muku da azaba.
نعم. نعم. وتعجبهم مما أتى به
Da irin mamakin su da irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi.
والخبر عن اجتماع ملئهم على الكفر.
Da ainihin mala'ihim, da irin labarin abin da shugabannin da suka gabata suka dinga zuwa da shi da tarin haɗin kansu akan annabawansu.
نعم. وما ظهر من الحسد في كلامهم
Da irin abin da ya dinga bayyana na daga hassada daga cikin zantuttukansu, da ainihin gajiyar wasu, da rauninsu, da ainihin wato azabar da Allah tabaraka ta'ala ya dinga saukarwa a kansu.
وتعجيزهم وتوهينهم ووعيدهم بخزي الدنيا والآخرة
Da ainihin tabe wannan ta duniya da lahira,
وتكذيب الأمم قبلهم
da yadda al'ummatan suka dinga ƙaryata annabawan da suka zo gabaninsu,
وإهلاك الله لهم
da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga halakar da su, da irin yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya dinga yin alƙawari da annabawan da suke gabaninsu.
ووعيد هؤلاء مثل حسابهم.
Ka gani, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fa hukum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi' hawa.
نعم.
Allah ya ta'ala ya dinga faɗa, ya Dawudu kai kaza, kai kaza, kai gaya wa mutanenka, kai gaskiya, kai adalci. Ya dinga faɗa abubuwa akan annabawan na alheri da irin abin da Allah tabaraka ta'ala ya tsara na azabtarwa da su waɗanda suka kafirce ga waɗannan annabawa nasu.
نعم. وتصبير النبي صلى الله عليه وسلم على أذاهم.
Wa wahabna li Dawuda Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab. Haka Allah ya dinga faɗa ga ni'imar da yawa Annabi Dawuda da Allah tabaraka ta'ala ya azurta shi da Annabi Sulaimanu.
نعم.
Ga irin abin da ya faru ga Annabi Sulaimanu tare da mahaifinsa Annabi Dawudu. Allah ya ba da irin kissar abin da ya faru. Sannan can gaba Allah tabaraka ta'ala ya kawo kissar Annabi Zakariya da Annabi Isma'ila da Annabi mai Al-Yasau, wa zukur Isma'ila wal Yasa wa zal Kifl. Allah ya dinga kawo labaran annabawa a cikin wannan kisa, in an gama sai a kawo kuma wannan kissa ta wannan annabi.
نعم. وتصبير النبي صلى الله عليه وسلم على أذاهم
Da yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya dinga haƙurƙurtar da manzan Allah bisa azabtarwa da cutar wannan da ake masa, to ya haƙuri, an yi wa annabawan da suka gabace shi.
وتسليته بكل ما تقدم ذكره.
Da irin abin da Allah ya dinga haƙurƙurtar da manzan Allah da abin da ya gabata na daga ambato.
ثم أخذ في ذكر داود
Sannan Allah ya shiga ba da labarin Annabi Dawuda da sauran annabawa da muka faɗa.
وقصص الأنبياء كل هذا في أوجز كلام
Duk wannan fa a taƙaitaccen zance Allah tabaraka ta'ala yake kawowa.
وأحسن نظام.
Ya ga manzo Allah kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati. Na saukan ma da wannan ƙura, kai haƙuri ya Rasulullahi. Duk abin da nake gaya ma ina gaya ma ne dan masu imani a cikin jama'arka su bibiya hankalinsu ya kwanta, ba kai kadai da su kadai ake cutarwa ba, a an cutar da annabawan da suka gabata kafin zuwan ku.
وأحسن نظام.
Bisa kyawun tsari kuma Allah yake kawo kisoshin annabawan daga wannan kisar sai wannan kisar.
نعم. ومنه الجملة الكثيرة التي انطوت عليها الكلمات القليلة.
Akwai jumloli mai yawa wanda ake kawo kalma kaɗan sai ta maye gurbinsu.
نعم. وهذا كله وكثيره مما ذكرنا أنه ذكر في إعجاز القرآن
Duk wannan yana daga abin da muka ambata cewa yana daga gajiyar wannan ta Alƙur'ani
إلى وجوه كثيرة
zuwa fuskoki masu yawa wanda shugabanni sun faɗe ta a baya nan na zukura, wanda ni Ban samu dama ma na ambata ba irin mu'ujizozi da alheru da gajiyarwar da Allah ya a cikin Alƙur'ani.
ذكرها الأئمة
To ni wasu malaman da yawa sun yi fice a wannan fagen, amma ni daga cikin mu'ujizozin da Allah ya ba manzon Allah, to na ɗauki Alƙur'ani guda ɗaya. A Ƙur'ani shine na ɗauki wasu fuskoki da Ƙur'ani ya gajiyar a kansu.
نعم. إذ أكثرها داخل في باب بلاغته.
Amma mafi yawan da abubuwan da na kawo sun shiga cikin balaga da fasaha Alƙur'ani ne.
فلا نحب أن يعد فنا منفردا.
An yu'adda fannan munfaridan fi ijazihi, ba zan so a ce an iyakance ko an ƙirga wannan fanni mai zaman kansa a babin gajiyarwa Alƙur'ani ba.
إلا في باب تفصيل
Fununul balagati, sai dai in a babin fannin dangogin ilimin balaga.
Na'am.
Wanda ita kanta ilimin balaga ɗin nan, ita kanta sai ka shekara 100 kana yi baka gama fannonin ilimin balaga ba.
Na'am.
Iya rayuwarka ce za ka yi specialization naka akan ilimin balaga, ka zamo Dakta, ka zamo professor, ka zamo ustazul mutafarrik, ka zamo professor, to sai ka ƙare zamanin naka baka gama cimma abin da yake cikin ilimin balaga ba. To duk fannonin kuma ga sunan a cikin Alƙur'ani. Saboda haka kenan za ka rayu ka gama baka gama gane abin da ke cikin Alƙur'anin ba.
وكذلك كثير مما قدمنا ذكره
Anhum yu'addu fi hawasihi wa fadailihi la ijazuhu. Amma mafi yawan abin da muka gabatar daga girman Alƙur'ani da ijazin Alƙur'ani yana daga abin da ake ƙirga shi a cikin keɓantar darajar Alƙur'ani da falalar Alƙur'ani, ba wai gajiyarwar ta Alƙur'anin ba kawai. Dan haka ba a yi ma bayanin akan ijazin yadda ya kamata ba, kamar nan alƙali tawali'u yake, yana ganin duk abin da ya faɗa a baya na daga abin da ya lura, ya fahimta, ya sani na gajiyarwa Alƙur'ani, to kamar ma shi ba ma dukan abin ya faɗa ba. In ana so a tafi littattafan gima-giman malamai, to dan Allah so ai malaman in ba kalli alƙali a matsayin malami ba. Kabarinsa fa yana nan a Marrakesh, Imamu alƙali yana nan a Maroko, da a Maroko ne amma aka raba yan ta koma Marrakesh, yanzu yana nan a Marrakesh kabarin Imamu alƙali. Mujibud da'awati ne, in ka je gurin da buƙata an ce Allah yana biya. Kabarin alƙali ba. Ai wannan hidimar da yawa manzon Allah, ai kai ka san lalle yana da tagomashi a gurin Allah.
وحقيقة الإعجاز.
Wa haqiqatul ijazi alwujuh al-arba'atu allati zakarna, iya fuskoki guda huɗu na Qur'ani da na faɗa masu gajiyarwa, to su ne haƙiƙanin ijazi da na ɗauka. Duk rago kawai kamar ɗan bulun bituwa ta nake yi dai, ba abu ne na ilimi na zuwa ba, ɗan abin da ba a rasa ba ne na bayar.
فليعتمد عليها وما بعدها
Yasa a dogara da waɗancan guda hudun da ɗan wannan kuma da ɗan muka ɗan yi sharar fage a kai reraya ɗin nan, to a isa da su.
من خواص القرآن
Daga ainihin keɓance-keɓancen nan na Alƙur'ani da ainihin abubuwan mamakin Alƙur'ani wanda ba za su taɓa ƙarewa ba.
وعجائبه التي لا تنقضي. والله ولي
Wallahu waliyyu tawfiq, Ubangiji shine matabbaci mai bayar da dace. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka ba mu dacewa. Wato na alƙali yayi mana dajiya, ya kwaɗa karkazaci wai yana jin kansa ne, a ya kawo abin bisa takaitawa ne, saboda ka dan isu da shi ba laifi, a dan yi haƙuri ga abin da ya samu. Yanzu za mu bar mu'jiza ɗaya cikin mu'jizozin da Allah ya ba manzo Allah, shine Alƙur'ani. To tun fa daga farkon zaman mu har yau a cikin ta muke, sai yau ne muka kawo ƙarshe a babun mu'ujiza ta Alƙur'ani. Gobe inda rai da lafiya za mu shiga kuma wata sabuwar mu'ujiza. Duk karatun nan da aka yi tsawon azumin nan da muka fara, duk akan mu'ujiza akan Alƙur'ani yake magana. Ɗaya ce daga mu'ujiza dubbai da Allah ya ba Rasulullahi. Da masladaina fa faqad kullu mu'jizatin minan nabiyina ijad wa lam tudani.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Da matladaina fa faqad kullu mu'jizatin minan nabiyina iz ja'at wa lam tudani.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yace ga ta muna tare da ita, ta haɗiye duk mu'jizar annabawa, ta haɗiye duk zamanan baya, kuma za ta ci zamanin ka ya ci zamanin na gabanka, kuma yana nan ba zai canja ba sai littafin manzon Allah. Yace kullum tana nan kamar sabuwa, ita ce wannan mu'jiza. To alƙali ita ya gama, wa kuma za mu shiga malakutun lahi, shine inshiqaqul qamari wa habsul shamsi. Alƙali ya gama mu'jiza kan Qur'ani, wa kuma zai shiga wata mu'jiza ta biyu.
Haka za mu ta yi iya wannan azumin kawai mu'ujizar da Allah ya ba annabi gagara gasa ita ake karantawa. Inda wanda zai iya wannan to gashi wannan amita duk wanda zai iya ma shi balarabe ne ko ba balarabe ba ko za su haɗa kai to a zo ga mu'ujiza ta alƙur'ani, ga abin da Allah ya ba manzo Allah a cikin sa, in kun isa ku zo da shi. Fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, ba za ku iya ba. Saboda haka tunda ba iya ba to gata to ɗaya ce. Yanzu ko za mu shiga inshiqaqul qamari, yadda watan ya tsage rana ta dawo saboda Rasulullahi. Allah ya sa za mu gani, Allah ya ba mu albarkan manzo Allah, Allah ya cika zuciyarmu da san annabi, Allah ya cika mu da ganin girman manzo Allah, Allah ya jarrabe mu da san annabi, Allah ya mana arzikin ganin annabi, ya mana arzikin san annabi, ya mana arzikin yawan ziyarar annabi, Allah ya yarda da tafiyar mu a cikin lamarin annabi, Allah ya sa rayuwar mu fansa ga Rasulullahi, Allah ya amintar da mu tsarmakatan zamanin nan, Allah ya haurar da mu dukkan tsarmakatan alkiyama, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ƙasar mu Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya riko da hannun jagororin ya sa musu tausayi da imani, Allah ya amintar da mu ya riko da hannayenmu, iyayenmu da malamanmu Allah ya saka musu alkhairi, mallam Allah ya tsawaita mana rayuwarsa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi, duk wanda suka da hannu akan mu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya amintar da mu, Allah ya yarda da mu, ya yarda da lamarin mu, alfarma sayyidina Rasulullahi. Duk mai wata damuwa Allah ya ɗauke ta, duk mai wata buƙata Allah ya biya ta, saboda alfarmar da Allah ya manzan Allah, Allah ya riko da hannayenmu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح وأغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.